Sa maza razana. Gwamna a ɗaya da rabin gwamna da ake ta magana. Mai aiki kuma mai gayyata ni ya bayyana. A Kaduna da kewaye sun ce aiki ka ne mana. Mu da kai hanta da jini kanmu ba a raba mana.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri mai suna Uba Sani Alheri Ne, shirin da ke kawo muku irin aikace-aikace da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ke gudanarwa a karamar hukumar Kajuru da ma kare muradun gwamnatin ta Sanata Uba Sani da ma aikace-aikacen shugaban karamar hukumar Kajuru, Mr. Dauda Madaki. Shirin da ke zuwa muku a duk ranakun Asabar na kowace mako da kuma ranar Lahadi. Mai girma shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, shine ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sunana Usman Ibrahim Mahuta, jagoran gabatar da shirin, nake cewa a dakace mu.
Kuyi maganar Malam Uba Sani, gwamna Uba Sani, ƙarya ta samu mazauni, mudu da ma'auni, mai rini ya tanaji shuni, tsarin ayi har ni ku amsa kiran Malam Uba Sani.
To, a cikin shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako za ku ji cewa.
Gwamna ya yi alkawarin cewa za a kawo taki kuma za a ba manoma taki. Ba abin da muke takama da shi a Kaduna sai noma. Idan kuwa mutane sun samu security, to za a ba da taki kuma kyauta.
Ku sani muna da zaɓe a gabanmu. Idan ba mu tsaya mun haɗa kai ba, to ba lalai ba ne mu samu abin da muke so.
Mai girma gwamna alkhairin shi ya kawo shi, kuma shi zai ƙara kawo shi.
Wannan tallafi in ba ta da gwamna na Kaduna ba, gwamna namu Senator Uba Sani CON ya tsaya mana kafa biyu a cikin 23 local government, ya tabbatar guda takwas aka cire. Gwamna ya tabbatar an sa Kaduna ciki saboda ya ce yana fahira da Kaduna, shi yana son Kaduna. Roke ni zan
Ni ban tsammani da cewa har zan gan gwamna ya yi wani abu mai kama da haka ba, amma da na gan shi a yau na ji farin ciki, har na ji kamar ma har zan iya jin goya shi ne, sai in je in goya shi.
A Kaduna kawai Uba Sani dodir.
Madalla. Shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako zai fara ne daga batun ziyarar da kwamitin kula da harkokin siyasa na gwamna Uba Sani suka kai wa karamar hukumar Kajuru, inda kwamitin ya samu tattaunawa da shugabannin al'umma da sarakuna da ma shugabannin addini har ma da shugabannin jam'iyyar APC na yankin. Ziyarar da ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliyu Bature, wazirin Gusau, na da nufin tabbatar da ganin cewa al'ummar yankin sun faɗi irin ƙalubale da suke fuskanta da ma bangarori da ya kamata a yi wa garan bawul domin inganta rayuwarsu, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ya sha alwashi ga daukacin al'ummar jihar. A lokacin ziyarar, shugaban kwamitin kuma wazirin Gusau, Alhaji Aliyu Bature, ya yi wa dandazon al'ummar yankin cikakken bayani akan ziyarar da kuma tabbatar musu da ƙudurin gwamna Malam Uba Sani na kawo ci gaba sosai ga yankin na Kajuru.
Sun yi magana albashi na masarauta. I'm very sure cewa gwamna yana working over this. Akwai korafe irin wannan, ba ku kaɗai bane, amma aiki ne na gwamna, kuma na tabbatar da yana ƙoƙarin ya yadda zai gyara wannan abubuwan. Kamar yadda aka san cewa gwamnatin baya ta rushe, ana neman a gyara. To irin waɗannan abubuwan gwamna yana nan yana yin aikin, kuma ya kamata a bashi dama cikin ɗan shekarun nan da ya ɗan samu. In Allah da za a kai ga wannan abu insha Allah. Maganan taki, gwamna ya yi alkawarin cewa za a kawo taki kuma za a ba manoma taki. Ba abin da muke takama da shi a Kaduna sai noma. Idan kuwa mutane sun samu security, to za a ba da taki kuma kyauta. To abun da nake roƙo a wurin mutane da malamai da kai ciyaman, a yi abun nan yadda zai reaching wanda ya kamata ya reaching. Ba a yi siphoning ɗin shi ba wani ya kai cikin gida. Duk wanda gwamna ya yi ma abu, mu muna fitowa ne mu faɗi, ya fito ya ba jama'a hakkinsu. Idan mutane suna fita suna bayarwa, wallahi ba za a shiga wahala ba. Kuma yana fatan ku fahimci, daga lokacin da Malam Nasiru ya gwamna har zuwa Uba Sani ya karɓa, abin da aka ƙara samun population na Kaduna State over 2 to 3 million people. Saboda haka ba fa komai bane gwamna ake jira yayi. Mu abin da ya kawo mu nan wurin, mu ne gwamna. Duk wanda yake so ya ga gwamna, ba dole sai ka ga gwamna ba. Ba ka da dalilin ma da sai ka ga gwamna. A in ka gan mu, za mu yi abin da za mu iya yi, wanda ba za mu iya yi ba za mu miƙa mu gwamna. To wannan shine ya sa mu mu zagaya mu yi abin da za mu iya yi, mu saura mu ba mu Allah. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu sa'a kuma ya taimake mu.
Yake kishin al'ummar mu.
Uba Sani farin jakada.
Ga gwamna garkuwan mu.
Uba Sani farin jakada.
Mai maza mai mata gwanin mu.
Uba Sani farin jakada.
Kayi taka kuma kayi tamu.
Uba Sani farin jakada.
Shi ma Alhaji Salisu Tantan, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, ya yaba wa al'ummar yankin Kajuru bisa zaman lafiya da aka samu da ma yadda al'ummar yankin suka nuna goyon bayan su ga shugaban karamar hukumar Mr. Dauda Madaki da kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani.
Kaduna State. Makasudi shine haɗin kai namu na 'yan jam'iyyar APC. Ɓangaranci gida-gida babu, magana ake yi ta APC, Uba Sani sak. Uba Sani sak. Duk wani wanda yake da wani ƙaiƙayi a zuciyar shi ko wani raɗaɗi na wani ɓangaranci ko wani gida, don Allah don Annabi, a bisa jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, don Allah don Annabi a tabbatar cewa kamar yadda Allah ya sa ya ce shi da shugaba, a bashi wannan goyon baya, a mara mai baya, a tafi tare. Ku sani muna da zaɓe a gabanmu. Idan ba mu tsaya mun haɗa kai ba, to ba lalai ba ne mu samu abin da muke so. Don Allah don Annabi, APC sak, APC muke ma aiki. Mu dunkule ga baki ɗaya, mu tafi da murya ɗaya. Wannan umarni ne na mai girma gwamna. Don Allah don Annabi, gida gida, ɓangare ɓangare, don Allah a bar shi.
Ga shago kyakkyawan gwamna Uba Sani.
Su kuwa wasu daga cikin shugabannin al'ummar yankin da suka fito daga masarautar Kajuru da Kufana sun jinjina wa gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani bisa samun musu da tituna a yankin.
Wakilin hakimin Kajuru, ina mai godiya da farin ciki da zuwan wayannan baki da suka mana wannan sammako, sammako na alheri. Me yasa ce alheri? Saboda abubuwan da yanzu sun gaya wanda gaskiya abin yana daɗin ji, kusan kama abin da kowane lokaci Honorable Chairman yake gayawa kenan. Shi a yanzu halin da ake ciki, in har aka tsaya aka ce harkan tsaro kawai an cimma maslaha harkan tsaro, kina ganin ya samu kusan 85 akan ayyukan da ya kamata a ce yayi. To kuma maganan haka yake, tunda sai da tsaron ake yin komi da ka gan shi, in ba tsaro ba zai yiwu ba. To maganan gaskiya na ji daɗin wannan maganan, kuma ya biyo bayan ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi ne. Ai da ba a yi hakan ba, ko kusa da haka ba a yi ba. To alhamdulillah, yanzu kaga Allah kawo mana gona mai tunani, mai hangen gaba, an mana wannan. To ko da ba a yi komi ba, ai mu an gama mana komi, balantana ga ayyuka. Ba wani dan ƙaramin hukumar Kajuru, kai a jihar Kaduna ma, a wasu wuraren da nake ɗan leƙawa nakan ga hanyoyi kala kala ga suna ana yi, kuma sababbi ne, ba wai za a ci gyara ba. To gaskiya muna godiya da mai girma gwamna, Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa da basira, Allah ya tabbatar mana zaɓe na gaba, mu ma mu ƙoƙarin mu ga mun mai da biki. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ni mai suna Stephen Maikori, hakimi mai rikon gunduman Kufa. Zan nuna godiya ga Allah madaukakin sarki mai iko mai kome saboda ganin wannan lokacin nan. Tabbas muna cike da farin ciki domin ayyukan da shi mai girman gwamna Uba Sani ke yi a karamar hukumar mu. Da muna da wata hanyar da ta tashi daga nan Fadama zuwa can Kutura, wanda an shekaru da shekaru ana nema yaya za a yi a samu wannan hanyar nan, amma an yi an yi ba a samu wata mafita ba. Amma da zuwa mai girman gwamna, wannan hanyar nan tabbas yau wannan ana mana wannan hanya. Wannan ma kadai ya yi samu a matsayin mu na sarakuna mu dingina mashi domin wannan ƙoƙarin. Bai sai a wurin ba, muna hanyoyi abin da ya tashi daga mararaban Afago ya nufa ya bi ta Afago har ya je fitowa kasuwar magani. Duk wannan hanya mai girman gwamna ya ba da kwangilan shi. A haka kuma abin da ya taso daga kasuwar magani ya nufa har wuraren gefe. Duk da haka mai girman gwamna wannan hanya nan duk shi ya kawo mana shi. To gaskiya muna godiya. Wayannan ayyukan da yake yi a tabbas ya nuna mana cewa shi gwamna ne mai tausayin al'umma. Mu a matsayin mu na masarauta mun dubi irin ƙoƙarin da yake yi game da masarauta da irin ba da girma da yake yi da masarautu. Mu muna godiya. Addu'ar mu shine muna fata ta cewa shi mai girma gwamna, in Allah ya kai mu 2027, muna tabbatar da ba da goyon baya domin irin ayyukan da yi mana. An ce yabon gwani ya zama dole. Duk mutumin da ka san ya tabi rayuwanka, to wajibi ne a cikin mutane ka fito fili ka gaya ayyukan alherin da yi maka.
APC, APC dai.
Ta farin ciki ku yi maimaici, Asiwaju ga Uba Sani, ga Uba Sani ga Asiwaju.
Masu bakin ciki su ji haushi.
Yayin da shugaban ƙungiyar Kiristoci na ƙaramar hukumar Kajuru, Rabaran Enoch Kaura, da shugaban Jama'atul Nasril Islam wato JNI na ƙaramar hukumar Kajuru, Imam Shafi'u Hassan, su ma sun gode wa tawagar ne bisa gudunmuwa da gwamnatin ke basu, musamman batun zaman lafiya da aka samu.
Limamin Maraban Kajuru kuma shugaban Jama'atu Nasril Islam na ƙaramar hukumar Kajuru. Da farko muna miƙa ma Allah godiya mai kowa mai komai da ya kawo mana wayannan baki lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma gwamna alkhairin shi ya kawo shi, kuma shi zai ƙara kawo shi. Kamar yadda kila ba ku sani ba, shi ciyaman ɗinmu Honorable Dauda Madaki tun kafin ya zama shugaban karamar hukuma yake alkhairi, don haka har yanzu bai daina alkhairi ba, kuma alkhairin shi zai ci gaba da riƙe shi. So ina so ku gaya ma mai girma gwamna, wannan faɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ita zuciya an tsara ta ne akan san abin da ake kyautata mata. Manzon Allah ya ce jiblatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wal bughdu man asaa ilaiha. Ita zuciya an tsara ta ne akan san wanda yake kyautata mata. Mai girma gwamna kyautata ma al'umma ya saba tun kafin ya zama gwamna. Tun yana SA muke tare da mai girma gwamna, alkhairin shi mu muka sani ba sharrinsa ba, har yanzu kuma alkhairin shi muka sani.
Sunana Eno Kaura. A madadin al'umman Krista muna da godiya ta musamman domin zaman lafiya da muke samu a Kajuru Local Government. Wannan zaman lafiyan bai zo ba sai tare da wani ya ba da gudunmuwa. Wasu sun ba da haɗaya ta wani abu domin wannan zaman lafiyan ya tabbata. Musamman shi gwamnan namu, shi His Excellency Senator Uba Sani, domin yabon gwani ya zama dole. Akwai zaman lafiya a Kajuru gwalgwado. Abinda kawai ina gani da shi mai girma gwamna zai mana yanzu, sai turo mana tirela na taki. Domin da dama daga wa'anda sun bar gidajensu sun koma gidaje. Babban abin da muke buƙata yanzu a bamu taki, a ga inda abinci zai cika a Kajuru, domin zaman lafiyan da mun samu a yanzu bai zo ba sai tare da goyon bayan shi ciyaman na karamar hukuma. Kamar da wani ya faɗa, a kullum mukan zauna haka na mu tattauna game da zaman lafiya, kuma Allah ya sanya wannan zaman ya haifar da da mai ido. Muna fatan cewa abin da ya rage ya karasa rage, Allah ya ba shi gwamna da shi ciyaman na karamar hukuma hikima domin su iya warware abin da ya rage, domin akwai wasu da har yau ba iya koma. Muna da begen cewa za a dubi wasu wuraren nan a tabbatar su ma sun koma. Tsakanin addinai akwai fahimta. Idan mu mabambantan addinai mun iya gane cewa addini ra'ayina ne, amma zaman lafiya hakkinmu ne mu biyu, za mu zauna lafiya. Muna fatan cewa gwamna shi ma da kanshi ya zo. In ya zo mun ma mun gan shi, a zai kara ma tafiyan mai.
Jama'ar Kaduna mu birni har zuwa ƙauye.
Uba Sani Bulldozer.
Muna yabawa da gwamna babu tawaye.
Kwana yake aiki.
Yayin da su ma wakilan jam'iyyar APC da suka gana da tawagar kuwa, masu ruwa da tsaki na jam'iyyar sun yi jawabi akan hanyoyin da za a ƙarfafa tafiyar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani.
Kajuru ta jiya ba irin ta yau ba ce. A da a gaskiyan shine an ɗauki Kajuru a dandalin opposition, amma ina tabbatar muku da cewa ko a da akwai jajirtattun mutane waɗanda suka yi APC 100%. A halin da ake ciki yanzu, tare da gudunmawar Allah da shugabannin da ake da su yanzu, Kajuru ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya na APC. Mai girma gwamna yakan faɗa in an zo taro cewa fa shi ɗan Kajuru ne. Ya sha faɗi a gabanmu kuma ba ma a gabanmu ba, kuma mun yi imani da cewa hakan ne, domin abubuwan da ake yi mana na nuna karamci suna da dama. Na farko dai ya riƙe mu 'ya'yan shi, kuma komai ya taso yakan faɗi cewa Kajuru, hatta cewa ma ya ce ɗan shi ne, kuma mun imani da cewa haka. Muna so a madadin gwamna, kamar yadda kuka zo, mun imani da cewa kamar gwamna ne ya zo nan. Muna godiya da abubuwan da yake yi, saboda shi ya daga ƙarfafa 'yan opposition yanzu kusan duka, ba za mu ce duka ba dai, amma kusan 90% cikin su waɗansu suna a jam'iyyar su, amma mu suke ma aiki, kuma muna jiran su dawo ne gaba ɗaya. In Allah ya yarda, zaɓen da za a yi nan gaba zai nuna cewa mu ma 'ya'ya ne. Ba ma so mu cika baki, amma mun yi imani da cewa idan lokaci ya zo za mu nuna. So muna godiya.
So wannan zuwa naku gaskiya abu ne da yana da tasiri, kuma mun ji daɗin zuwan ku. Na biyu, ina son tabbatar muku da cewa muna jin daɗin shugabancin Senator Uba Sani. Ni din nan mai magana, ƙauye na shine an yi wannan hanya daga Kasuwar Magani aka hada mu da Igabi Local Government. Shekaru da dama ba a yi a wuce a hanya ɗin nan in damina ya yi, amma wannan hanyar kaɗai ma an gama muna campaign a karamar hukumar Kajuru. Domin mutane da yawa a wannan ɓangaren yan PDP ne, amma domin abin da gwamna mai ci yanzu yake yi, yawanci sun dawo APC. Da gaske ne a karamar hukumar Kajuru ba a san da APC ba, amma da zuwa Uba Sani da ayyuka da yake yi, sai dukkanmu da muna a PDP din muna hana APC cin zaɓe, sai muka runtuma mun dawo APC. To ina tabbatar muku da cewa Wannan zabe mai zuwa mana cikan gurbi na dan majalisa, za ku ga cewa 95% vote na Kajuru APC ne. PDP yanzu ba su da wani bakin magana, don dama mu ne PDP din a Kajuru. To amma abu ɗaya da ba za a rasa ba, gaskiyan damuwar mu shine, ko kuma roƙon mu shine, wannan gwamnatin ba mu da representation a council din Uba Sani. To mu da muka dawo yanzu ana muna gori cewa kun koma kun je APC, mai an yi maku? To ko ba komai, a roke His Excellency ya dube mu a sashen appointment at the state level.
Gwamna Uba Sani ga to bakin gagari rani. Tarago Uba Sani mai kwana aiki. Wanda ya ɗau maki, telan ya san dinki. Nawa ruwan sarki, shi wancan sai raki. Dusa sai doki.
Jim kaɗan kafin taron ne wasu jigajigan jam'iyyar PDP daga mazaɓar Maro na ƙaramar hukumar Kajuru suka fice daga jam'iyyar PDP zuwa APC, kuma ɗaya daga cikinsu ya yi jawabi a madadin sauran.
Shi ciyama namu wanda muka gane cewa halinsa ne ya sa mun da muka shiga a jam'iyya mun zo mun shiga. A kashin gaskiya, Allah ya sa mu muka yadda, abokanina muka ce to yana da kyau mun samu mun zauna da kansu chairman. Shi mutum ne wanda yana da humbleness, yana son unity, yana son development. In fact, he want to touch the life of everybody. Shi ya sa muka ce za mu zo mu join wannan party domin mu yi tafiya tare, domin mu gina Kajuru tare, jama'ar mu su gane menene muhimmancin wannan party. So addu'a mu shine yanda mun zo mun join, ku taimake mu da shawarwari wanda mu ma za mu ja yan mu waɗanda ba su ga muhimmancin zuwa wannan party ba, domin mu zo mu tafi tare domin cin gaban Kajuru. Allah ya taimake mu.
Aka juri gaskiya ce kuma bi ta kainuwa. Dauda Madaki muke so kuma bi shi ɗan ƙwarai. Nagari muke na kowa, baka zo da yaudara ba.
A ƙarshen taron, shugaban ƙaramar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, ya nuna godiyarsa ga tawagar kwamitin, inda kuma ya tabbatar masa da cewa al'ummar yankin Kajuru ba za su taɓa watsawa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ƙasa a ido ba, saboda irin ɗimbin ayyuka da yake gudanarwa a yankin ƙaramar hukumar Kajuru.
In kun je ku gaya ma mai gidan gwamna muna godiya, za mu ci gaba da ƙoƙarin da za mu yi. Muna son gaya maku wannan kwamiti, within 2 months na shiga duk ward ina, ba inda ban je more than two or three times ba, har mara kuma na yawo ni kaɗai. Dalili shine you give the people confidence. Ba na ɗauka security, muna yawo kaɗai. Maganar security, we are doing enough. Ba abin da zan gaya maku, zan iya gaya maku personally, amma da dan Allah sauran wuraren we are getting contact da manyan su. In Allah ya da ba da jimawa ba NSA sun riga sun shigo, kamar muna neman kwamiti suna da fertilizer da a lot of abubuwan da suna so, mu ba za mu iya ba, amma muna roƙon Allah ce taimake mu da addu'a, musamman iyayenmu, yadda za a samu zaman lafiya. Na gode, Allah ya saka mu.
Mun tattara har ni Kaduna tutayen Uba Sani. Kai ne da mazauni, ina mahaɗin gyauto da mayani. An sallama karni. To Malam Uba Sani, gyara zama.
Malam Uba Sani, gyara zama.
Karyar masu bukin cikin ka zama.
Malam Uba Sani, gyara zama.
Ashe da irado ya fi kyau da duma.
Malam Uba Sani, gyara zama.
Daga tutayen muka so kurum kaiwa.
Malam Uba Sani, gyara zama.
Kaduna suna ta farin cikin ka zama.
Malam Uba Sani, gyara zama.
Ga Uba Sani ga Asiwaju.
To masu sauraron mu, da haka shirin Uba Sani Alheri ne na wannan mako ya kammala, sai kuma a sake tarawa a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin sake sauraron wani sabon shirin na Uba Sani Alheri ne kan aikace-aikacen gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da kuma Honorable Dauda Madaki. Sunana Usman Ibrahim Mahuta da na gabatar nake cewa mu kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Zakaran gwajin dafi Uba Sani za mu yi magana. Gashin.